Na ɗan tagwa ya fito lafiya.
Manyan waliyai masoya annabi gaida ku dole ne. Mu ba mu raina ku har abada don ku masoyan mu ne. Duk wanda ke koyan lamarin ku shi ma masoyin mu ne. Da mu da shi mun zanta mu tsintsiya maɗauri ɗaya. Ya ku mutanen Kano, sallama a gare ku baki ɗaya. Mun za mu yi muku jaje tare da murna bai ɗaya. Akan abin da ya faru da mai son sayyidul anbiya. Shi ne Alhaji Bashir na ɗan da sha'irin duniya.
Yau murna muke al'ummar Kano bai ɗaya. Baban Faruku na ɗan tagwa ya fito lafiya.
Lallai akwai wani al'amari a Kano idan mun kula. Waɗansu na nema a cikin tafiyar suka matsala. Shi ne Bashir na ɗan dagwai waƙa domin a kula. Don haka wasu ke zarginsa a kan rashin gaskiya.
Yau murna muke al'ummar Kano bai ɗaya. Baban Faruku na ɗan tagwa ya fito lafiya.
Sai aka ce za a kama shi kan waƙar da ya yi. Ma'ana 'yan sanda neman shi kawai suke yi. Da jin hakan sai ya fara tunanin yanzu ya za a yi. Lalle akwai matsala fa idan muka lura baki ɗaya. Akwai wani aminin shi amma a Sudan yake, sai ya kira shi waya ya sanar da shi halin da ake. A yanzu dai shawara Salman al-Farisi ya ake, gaban wata shawara kan 'yan sanda su mamamaya.
Yau murna muke al'ummar Kano bai ɗaya. Baban Faruku na ɗan tagwa ya fito lafiya.
Salman al-Farisi sai ya ce kafin su zo har gida, kamata ya ka kai kanka a gare su ba gargada. Hakan kawai ya kamata kafin su su zo har gida. Ka je da kanka ka amsa masu dukkanin tambaya.
Yau murna muke al'ummar Kano bai ɗaya.